Ce 'yan Hausa banza maguzawa. Waɗannan 'yan Hausa banza maguzawan, akwai abin da nake so in fito da shi ƙarara don jama'a su gane. Dama mun sha faɗa, muka ce ƙarya suke, ba Hausa suke karewa ba. Arna ne, sun zo don su ci mutuncin Musulunci, su ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, su ci mutuncin addinin Allah. Abin da ya kasu kenan. To ta bayyana. Abin da ya sa na ce ta bayyana, bayan kalamansu waɗanda suke yi akan abin da ya shafi Allah da manzansa da addinin Musulunci, musamman shugabar su tsinanniya, Allah ya la'ance ta. To yanzu an wayi gari a garin Plateau, wata kotu ta musamman ta tabbatar, ta ba da oda akan duk wanda Bahaushe ne, in dai a garin Plateau aka haife shi, a bashi takardar zama ɗan ƙasa. Kotu ta tabbatar da wannan. Amma saboda waɗannan mutanen la'anannu ne, waɗannan masu cewa su 'yan Hausa zalla ne, Jonah Jang, Jonah Jang, tsohon gwamnan Plateau, Jonah Jang, shi kansa wannan Jonah Jang ɗin, ta tabbata abubuwan da suka dinga faruwa zamanin wannan mutumin, da zamanin da yake gwamnati da zamanin da bai gwamnati, ta tabbata wallahi abin da aka dinga yi wa Hausawa musulmai mazauna Plateau da hannun wannan mutumin a ciki. Domin abubuwan da ya fito yana faɗa dangane da wannan hukuncin kotun ya tabbatar da irin baƙin ciki da gillin da ke zuciyar wannan la'anannen mutum. Domin abin da ya fito yana faɗa, kamar yadda kowa ya ji, ya fito yana cewa yana baƙin ciki, bai ji daɗi ba da kotu ta zartar da hukuncin za a iya bawa Bahaushe indigene takardar zama ta ɗan Plateau. Ashe dai wannan maganar gaskiya ne. Ashe da hannun irin waɗannan tambaɗaɗɗun mutane waɗanda suke a ce a waye gari manya irin su Jonah Jang, wanda ya taɓa riƙe Plateau shekara 8 yana gwamna. Wannan shi ya nuna ashe lokacin da mutumin nan yana gwamna, zaluntar musulmai Hausawa yayi, ha'intar su ya, cutar su yayi. Lallai wannan mutumin ya gama yin abun kunyar da inda ƙasar da aka san abin da ake ne, ya kamata zuwa yanzu wannan mutumin yana hannu. Domin abin da wannan mutumin ya faɗa, maganganun da yake maganganu ne irin waɗanda sun karya dokar ƙasa, sun saba wa ƙa'ida ta zaman lafiya. Domin a ce a wayi gari wanda shi ma shi Jonah Jang ɗin, babansa ko kakanninsa zuwa Plateau suka yi, dan ba a nan aka kage su ba, ba daga sama suka faɗo ba. Dan an bi tarihi za a samu su ma sun zo ne watakila daga Kamaru ko daga Chadi ko daga wani gari can, watakila ka iya cewa Togo, ba mamaki wallahi kakannin kakanninsa daga nan suka zo. Amma saboda ya raina mutane, saboda shi yana ganin cewa ya kai makura, yana da waɗansu marasa kunyan da suna iya ziga su su yi rashin mutunci. Abin da ya dinga yi kenan dama sanda yana gwamna, shine zai fito yanzu ya kare wa Hausawan Najeriya, arewacin Najeriya kallo, ya ce wai ba su ji daɗi ba, suna Allah wadai da abin da kotu ta yi na cewa a bawa Bahaushe indigene na zama Plateau. Kuma abun mamaki, kamar yadda na faɗa, 'yan ƙungiyar Hausa zalla, saboda la'anannu ne dama, ba abin da suke dama ba kare Hausa suke ba. Shiru kake ji, wanda ya kamata zuwa yanzu Jonah Jang sun mai ca, sun hana shi sakat. Domin a tarihi, idan fa ana maganar kabilar Hausa, idan ana maganar kabilar Hausa, in ana maganar kabilar Hausawa, babu inda a duniya, kai babu inda a Afirka, babu wata ƙasa wacce a Afirka wacce ba za ka samu Hausawa sun je, iyaye da kakanni sun zauna a waɗannan guraren ba. A yanzu su ɗin waɗanda aka haifa sun zama 'yan ƙasa, ba wai Filato ba. Amma yau an wayi gari tsohon gwamnan Filato, wanda muke maganganunsa sun nuna muna muke da tabbas a yanzu, saboda maganganunsa da shi aka dinga haɗa baki ana zaluntar musulmai Hausawa a zamanin da yake mulki, irin kalaman da ya fito yana amfani da su cewa ba su ji daɗi ba a bawa. Ashe lokacin da mutumin nan yake gwamna, ashe ya yi duk mai yiwuwa, ya shiga ya fita don ganin kada a bar Hausawa musulmai su zauna lafiya a Filato. Tsakaninmu da kai Allah ya isa, tsakaninmu da Jonah Jang. Kuma muna aika ma da saƙon, in Allah ya so ya yarda, ba sai kai mummunan ƙarshe. Wannan ya nuna abubuwan da suka dinga faruwa kan Hausawa, al'ummar mu waɗanda suke 'yan Plateau ne, indigene ne, a nan aka haifi kakannin waɗansu a cikinsu, ya nuna da hannunka gurin ha'inta su, gurin zaluntar su. To wallahi tsakaninmu da kai, kamar yadda na faɗa ɗazu, Allah ya isa. In Allah ya yarda, sai kai mutuwar wulaƙanci. In Allah ya yarda, alhakin waɗannan mutanen da jininsu da aka dinga zubarwa lokacin da kake mulki a matsayinka na gwamna a lokacin, kana gani ashe dama a matsayinka na mugu wanda yake mutum mara kirki, ashe dama da hannunka cikin abubuwan da suka dinga faruwa. Ashe ku ne kuka dinga shiga kuna fita a kori Hausawa, a kori musulmai daga Plateau saboda ba garin su ba ne. Yau ta bayyana su, domin maganganunka sun tabbatar da haka. Tsakaninmu da kai Allah ya isa. Kuma mu da kai duk inda kai ta kuɗe za mu. Kuma Hausawa musulmai 'yan Plateau, 'yan garin ne, indigene ne.
Suna da 'yanci a basu takardar zama 'yan garin, kamar yadda da kai Jonathan da babanka da kakarka da kakanninka suke da 'yanci a basu indigene, haka su ma waɗannan suna da 'yanci. Dokar da ta bada dama a bawa baban Jonathan indigene na zama Plateau, haka ta ba waɗannan dama su ma waɗannan Hausawan 'yan garin Plateau a basu dama su ma su zauna. In fa amma ana son zaman lafiya, in ko ba a so, a hana su, a ci gaba da korarsu, a ci gaba da tashin su. Wannan shi ba zai taɓa haifar da zaman lafiya a Plateau ba. Mun faɗa, in dai Jonathan bai da kunyar da zai fito ya ce bai ji daɗi ba da aka ba su, mu ma mun fito mun faɗi wannan, duk abin da za a yi an daɗe ba a yi ba. Wannan shine saƙon da muke aika muku da shi.